Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Mutane suna magana akan Abdul Jabbar, akan cewa yana cewa Bukhari ya kawo ƙarairayi ya sa su a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, inda ya saurari tarihin Imam al-Bukhari, ya saurare ta da kunnen basira, da ya san Bukhari ya fi ƙarfin shi, ya fi ƙarfin ya ce shi zai yi mishi naƙadi ko kuma shi zai ce Bukhari ya rawaito ƙarya. Bukhari ya fi ƙarfinka nesa ba kusa, nesa ba kusa ba. Inda ka ji yadda malamai suka ba da tarihin Bukhari tun daga lokacin da yake raye da bayan baya nan, duk wanda suka zo bayan shi shekaru aru-aru sai sun jinjina ma Buhari irin hidimar da ya yi ma musulunci da ƙwaƙwalwar da Allah ya ba shi. Irin ƙwaƙwalwar da Allah ya ba Buhari yanzu ko kwamfuta ba ta da irinta. Kana tuni lokacin da ya je Baghdad aka kawo ɗalibai aka ce su karanto mai hadisai, suka jujjuya mishi hadisai. Da ya saurari hadisan ya ce musu bai san su ba. Aka ce ai kai ne ake cewa imamul muslimina fil imamul muhaddisina. Kuma ka ce baka san wa'annan hadisai ba. Ya ce a yadda kuka kawo su nan ban san su ba. Ya ba su misali, ya ce magana da wani ya yi, wannan hadisi da wani ya karanto, shi kuma wannan wani ne ya rawaito shi ba wanda kai ka faɗa ba. Ilmomi ya gera musu yadda hadisan suke duka, kuma hadisan yadda suka kawo su duk kuskuren da suka kawo su a kai nan tsaye ya haddace abun. Kuma ya je wata makaranta sai da ya kona 16, kowa yana karatu yana rubutawa, shi Imam Bukhari bai ma rubutawa. Sai ran nan sai ɗalibai suka ce malam wannan fa bai rubuta komai. Ya ce musu ai na haddace, in kuna son ma in karanto muku sai in karanto muku abin da aka faɗa kwana 16. Kai Abdul Jabbar, ko abin da ka karanta jiya kana iya maimaita shi daidai, balle ka karanta abin da aka karanta ma kwana 16, ko na jiya abin da ka saurara jiya ba ka iya maimaita shi ba yadda yake. Imam Bukhari da ya karanto karatun da aka yi na kwana 16, har wurin da malam yake gyaran murya, Malam Bukhari ya haddace wurin. In ya zo daidai wurin sai ya yi gyaran murya. Wannan ne za ka haɗa kanka da shi? Kai da ayoyin Alƙur'ani ma ka gaza haddace su. Malamai na da idan aka ce maka alhafiz ko aka ce wannan malami ne, ba a kawo zancen Alƙur'ani. Alƙur'ani dole ne sai sun haddace shi, sai sun haddace shi a ka. Yadda daga ka karanto aya za su gaya ma inda take, za su gaya ma wasillanta, za su gaya ma abin da yake cikinta, komai da komai. Sai Ƙur'ani ma baka haddace ba, amma ka zo kana cewa ka karanta Bukhari. Duk da yake na ji malamai da yawa suna ba da labarin ba su ma san da ka karanta Bukhari ba, a wurin wa ka karanta Bukhari, ko a ka kake son ka yi karatu. Karatu na musulunci ba karatun littattafan soyayya ba ne za ka ɗauko kana jin yare ka karanta. Littafin Bukhari da littafin Muslim da kutubu sitta da Alƙur'ani da karatu na musulunci, in kana son ya zamna cikin kanka daidai, kar ka je ka mishi fassara wadda ba daidai ba, dole sai ka karanta shi wurin malamai, malamai kuma na ƙwarai, yadda za su gaya maka ma'anar shi, ba yadda kai za ka karanta abun kuma sai ka bi ƙwaƙwalwarka ta son rai. In ba haka ba ya za ka yi ka fassara fattaka'a a indaha, kai kuma ka ce fattaka'a alaiha? Kana kawo fassarori wanda bai kamata ba, wanda inda ba Yahudi ne yi shi ma mutane za su ce ai dama an sani. Amma haka kana sa mutane su yi zargin cewa kai da kanka ma ai amma ba Bahude ba ne, ko kuma Yahudawa kake kwangilar Yahudawa ka amso, saboda mutane da yawa suna ta zargi irin wannan. Kuma ba za ka iya fita daga cikin zarge-zargen da mutane suke yi maka, sai ka dawo kan hayyacinka. In kuma baka da hankali ne, kai mahaukaci ne, kamar yadda Malam Aminu Daurawa ya faɗa. Su kuma wanda ba su da hankali a musulunci su ma ba za a saurare su ba a matsayin malamai ko kuma su zo gaban mutane suna wa'azi. A'a, In dai hauka ce wadda Allah ya kawo wa mutum ne, an ma ɗauke maka alƙalami kuma an ɗauke maka aikin karantarwa, ka koma gefe ka nemi magani. Ka gane? In kuma karatu ne ba ka yi ba, to ka ƙasƙantar da kanka gaban malamai ka yi karatu. Idan ka yi karatu, babu wanda zai hana ka ka fito ka yi magana ta addini ko ka karantar da addini. Musamman ma irin ƙasashenmu da kowa ma yana karatu, da malami da almajiri da wanda ma bai sani ba. Babu irin abubuwan da ba a yi, a ce karatu, a ce malamai, kowa ma ce mashi ake malami. Wannan abubuwan da suke faruwa a Najeriya yana daga cikin sharrin dimokuraɗiyya, irin waɗannan abubuwa. Kowanne mutum zai hau mambari ya gayi yadda yake so, ya gayi yadda yake so, ya zagi wanda yake so. Wannan ba shi ba ne gaskiya. Wannan ba shi ba ne incin faɗin albarkacin baki. An yarda mutum ya faɗi albarkacin bakin shi, amma ka faɗi abin da yake da gaske, abin da yake da ma'ana, abin da baka zagi kowa ba, baka zagi masoyin kowa ba. In ka ce mutum ya yi kaza, ka kawo hujjoji na hankali, na ilimi, ka faɗe su. Kuma an ce a zamna da kai, me yasa kake a zamna da kai? Malam Rabiu, Dr. Rabiu Musa Rijiyar Lemu ya yi kiranka a waya, wannan waya da kuka yi da shi ta zagaya duk duniya an ji ta. Ka zille. Wa ya taɓa ganin mutum ya rubuta littafi kuma a ce a muƙabalance shi akan littafin, ƙalubalance shi ya ƙi zama? Za ka iya tsinto abubuwa ne a shara kawai ka zuba su a littafi ba tare da ka tantance na ƙwarai, na gaskiya da na ƙarya a ciki. Yau za ka raina ma mutane hankali ne. Malam Alƙasim ya kai maka ziyara har cikin gidanka ko kuma har cikin maktabarka. Kuka tattauna da shi, ya ce zai tattauna da kai akan kaza da kaza, sai ka ce ya gaya maka hujjojin da suke hannun shi da kuma zargin da yake maka, wuraren da yake zargin ka, sai ka je ka yi sabon bincike. Ba haka ake yi ba. In ka faɗi abu, aka ce ma wannan abu ba daidai ba ne, kai da ka faɗa ai ka san dalilin da ya sa ka faɗa, sai ka kawo dalilanka. In ba su inganta ba, sai a gaya maka cewa ba su inganta ba. Iya so wanda ya gaya ma ba su inganta ba, sai ya gaya maka inda ya kamata ka duba ka ga cewa ba su inganta ba. Amma mutum yau bai cewa shi malami ne, ya fito ya rubuta littafi ya ce wani ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, kaza ya yi kaza, aka ƙalubalance shi kuma ya ce ai sai ya yi bincike, ku ku yi bincike, ni ban yi bincike ba. Ba haka ake muƙabala ba. Amma in ka je ka tara ɗalibanka, ɗalibanka ni ba zan ce musu mahaukata ba duka, saboda jahilci na san yadda yake. A ƙasashenmu na Afirka, kai hatta ƙasashen Larabawa, akwai wuraren da in ka je mutane ba su ma iya karanta Fatiha ba. Kenan mutanen da suke gabanka, abubuwan da kake gaya musu suna maka kabbara, ka zauna gabansu, kana musu, suna maka kabbara, sun ɗauka cewa kai malami ne. Wasu daga cikinsu jahilai ne sosai, amma akwai wanda ya kamata sun fahimci wani abu, su ma su je su bincika su tabbatar. Ba dole ba ne yanzu ka bi mutum, komai mallantan mutum, komai ilimin mutum, yana iya yin kuskure. Balle kuma wanda kuskuren shi ya bayyana duk duniya ta gan shi. Ya kamata wannan in kana bin shi, ka ga duk duniya tana kuka da shi akan kuskuren shi, ya kamata kai ma ka yi ƙoƙari ka bincika, wai malamin ga namu, na ga kowa yana ta ihu, yana ƙarya, yana ma sahabbai ƙarya, yana yi ma manzon Allah ƙarya. Ya kamata su ma su yi karatun ta nutsu su bincika. Kar a zo malamin nasu yana jaye da su ne ya kaɗa su cikin ramin jahannama ba su sani ba. Dan ba za ka je lahira ba ka ce ba sani ba a zamani yanzu, ko a zamanin da balle a zamanin yanzu da ilimi ya watsu ko ina. Ka tsaya ka yi bincike, ka je wurin wancan malami, ka je wurin wancan malami, kowanne malami ya gaya maka hujjojin shi, tunda ku ɗalibai ne kuka ce, sai ku yi muƙarana. Mutanen da suke gayin maganganu akan Abdul Jabbar, ba ƙin Abdul Jabbar ba ne suke yi. Abdul Jabbar ne yake gayin abubuwan da ba su da kan gado, marasa kan gado. Kenan mutanen suna son su dawo da shi akan hanya ne ya gyara. Da yau Abdul Jabbar zai gyara, ya yi fassara wadda aka san magabata sun yi ta da sahabbai, fassara wadda aka yi ma Sahihul Bukhari ta gaskiya, da zai yi ta, wallahi zai dawo ya zama ɗan uwan kowa, duk malaman da suke sukan shi za su riƙa yabon shi ne. Amma wa Abdul Jabbar ya tsaya Baya jin shawara, in aka yi magana sai ya zille, kuma in ya tara ɗaliban shi sai ya ce musu duk wanda zai zo ya zamna, ya zo mu zamna. Yana cewa Bin Baz ma ba zai iya ba, Abdulwahab ma ba zai iya ba, Usaimin ma ba zai iya, Ibn Taymiyyah ba. Wa'ancan malamai ka bar haɗa kanka da su. Kowane zamani irin malaman shi. Idan ka je kuma wani zamani, to wancan zamani da wannan zamani ba za ka iya haɗa malamansu cewa wai suna iya haɗuwa. Ba zai taɓa yiwu ba ka haɗa malamai yanzu da su Imam Bukhari, kamar yadda ba za ka haɗa malaman su bayan su Bukhari wanda suka biyo bayan su Bukhari, su Ibn Taymiyyah, su Ibn al-Jawzi da kuma malamai yanzu ba. Kamar yadda nan da shekara 100 malaman da za su biyo bayan na yanzu shekara 100 akwai kuma wuya ka haɗa su ta ɓangarori da yawa da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairul qarni, khairul zaman qarni summa lazi yalunahu summa lazi yalunahu. Kamar karnin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rayu a cikin shi, mutanen cikin shi su ne suka fi kowane al'umma alkhairi a cikin al'ummar Annabi, sai kuma waɗanda za su biyo wa wazansu. Ma'ana bayan Annabi sahabban shi sun fi kowa a wannan zamanin da muke ciki, bayan sahabban shi sai tabi'una, sai tabi'ut tabi'una. A haka za a riƙa tahiya, haka za su tahiya, mutane za su riƙa tahiya, mutane na ƙara nisa da zamanin Annabi, mutane na ƙara gurbacewa, mutane na ƙara nisa, mutane na ƙara gurbacewa, sai lokacin da duniya ta tashi a haka. Amma wannan kuma ba zai hana Allah kuma ya fiddo mutum guda ko mutum biyu a cikin kuma karnukan da suka biyo bayan waɗancan, wanda wannan mutumin shi zai iya zama ya fi wasu mutane, amma ba dukan mutanen can ba na zamanin da suka wuce gabanin shi, ya fi su ilimi ko fahimtar wani abu. Wannan kuma ba yana nufin cewa ya fi su. Alal misali a ce Ibn Hajar, abubuwan da ya faɗa a Bukhari da kuma malamin da ya yi maraddi wanda ya yi maganganu akan Bukhari. Wannan ba yana nufin cewa shi ya fi su Bukhari ba ko ya fi wancan malamin ba, a'a, wata baiwa ce Allah yake ba wani malami, kuma in ya faɗa sai ya kawo hujjoji. Yanzu ana iya samun mutumin da ba ma akan hayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, amma Allah sai ya bashi baiwa ta ilimi kuma ya bashi baiwa ta wani abu. In ya faɗi wani abu a harkar addini misali, sai ka ga mutane da yawa ba za su iya tanka mishi ba, ko da baya da gaskiya, saboda abun da ya faɗa kamar yana da wasu hujjojin shi, amma ba za a iya taka mishi burki ba saboda ya kawo abubuwan da ilimin mutane bai kai nan ba. Amma kuma shi kuma daga baya zai iya samun wanda zai warware mishi wannan abubuwan da ya faɗa. Wannan yana samuwa. Kuma duk mutumin da Allah ya kawo shi, kamar misali zan baka misali Nasiruddin Al-Albani. Nasiruddin Al-Albani ya faɗi abubuwa da yawa, duniya ta yi ta mishi raddi, an yi ta kuka a kan shi. A Saudiya ma ya taɓa ba da fatawar cewa rufe fuska ba wajibi ba ne da tafukan hannuwa. Aka yi ta cece kuce a kan wannan fatawa. Kuma daga baya bincike ya yi bincike, aka yi karatu, malamai da yawa sun ce abin da ya faɗan nan gaskiya ne. Idan aka rufa yana da kyau, amma idan ba a rufe ba, ba a ce wajibi ne ba rufewar. Imam al-Bukhari ya yi ma musulunci hidima wadda ba wannan zamanin namu kafin a samu wanda zai iya yin wannan hidima daga nan har zuwa ƙarshen duniya abu ne mai wuya. Allahu a'lam. Abu ne mai wuya a samu wanda zai ma aiki irin wanda Imam al-Bukhari ya yi ma musulunci. Kuma duk malaman da suka bibiye Sahih al-Bukhari sun yi bincike, sun yi bincike a Sahih al-Bukhari, babu hadisi ƙirƙirarre kuma babu hadisi da'ifi. Don haka in za ka dibi hadisai da'ifai, ka karanci littattafai, malamai sun riga sun tantance hadisai tuntuni. Kai wannan aikin ba za ka iya shi ba. Ka yi wani aiki dai ba wannan ba, ka koya ma mutane alwala, sallah, yadda za su gyara zamantakewa, yadda za su guji riba, yadda za su guji ma'amala da haram ta wannan zamanin da muke ciki. Saboda zamanin da muke ciki haram ta kewaye mu fiye da zamanin da suka wuce so dubbai. Idan ka fito waje za ka haɗu da haram, idan ka dawo gida za ka haɗu da haram, idan kana wurin aiki za ka ganta, a makaranta akwai ta, a gwamnati akwai ta, a kasuwanci akwai ta.
Kenan za ka yi ƙoƙari ne ka yaƙi wannan, ka fahimtar da mutanenka cewa ga inda abubuwan suke. A maimakon ka tsaya kana kawo musu abubuwan da shubuhohi ne, ba ma shubuhohi ne ba, kai ne ka maida su shubuhohi ne. Saboda wanda ya ce maka mutum ya ƙishingida a gidan wanci, kai kuma ka ce ya ƙishingida a jikin wanci, wannan ba shubuha ba ce, kai kawai ka juya abu. Su da ka karanta a gabansu, malaman duniya suka faɗa musu, malaman da suke Kano da wanda suke wajen Kano suka gaya musu cewa ba haka littafin karatun yake ba, ba haka hadisin yake ba. Su je su duba da kansu ɗaliban kai, abin da ya kamata kenan. Inda su suka maka raddi, cikinsu a samu ɗalibanka, manya-manyan ɗalibanka uku ko huɗu suka maka raddi, da yanzu taka ta ƙare. Saboda dama kabarbarin da suke maka nan shine yake ƙara nuna maka cewa kai kamar malami ne, kai kamar malami ne, kana cewa babu wanda zai tanka maka, babu wanda zai tanka maka. Kana kawo sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce wai wasu babu su ma. Allah ya kyauta. Salatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.